حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka gani a rubuce a sama, a taƙaice wannan ba zan kira shi ko raddi ko wani abu ba, nasiha ce zuwa ga Dr. Mansur Sokoto. Abin da yasa na kira shi da sunan nasiha, saboda mutum ne wanda yake da ya kamata a ce kafin wani ya girmama mai wannan furfurar, shi ya kamata a ce ya fara girmama furfurar da take haɓarsa. Ba dan komai ba, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da girmama babba. To alal aqalli ya kamata duk abin da za mu yi ko raddi ne zai biyo baya ya zama na ya kamata a ce mun isar da nasiha da sigar saƙo wanda muke son da gaggawa ya je ya riski wannan bawan Allah Dr. Mansur Sokoto. A kwana biyu ka matsa, Malam Mansur Sokoto, ka matsa wa 'yan ɗariƙa da cin mutunci da zagi da kaskantarwa a Facebook, musamman kuma watan manzo Allah, watan maulidin manzo Allah ya kama, ƙiyayyar ku bata ɓuya ga annabi, sai kun fito kun yi kai farmaki kan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda muka sani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya turo manzo Allah ne zuwa ga dukkan al'umma gaba. Amma Allah tabaraka wa ta'ala da ya turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce wa annabi sai ya takura wa mutane sun karɓa addini ba, lasta alaihim bi musaitar. Amma annabi an umarce shi ya kira. To da za ku ɗauki wannan manhaji na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar ku, ku yi kira ba tare da suka da cin mutunci da kai wa aƙidun wasu hari ba, da wannan ya zamanto aula wa afdal. Amma irin ga a Pakistan da sauran ƙasashe su ne masu kishin annabi, ba 'yan maulidi masu tsalle-tsalle ba. Abun kunya ne mutum wanda yake kiran kansa da dakta kaman kai faɗi haka. Abun kunya ne wallahi, abun kunya ne. Ya kamata ka daina irin wannan abun. Waɗanda suka fito a Pakistan da Afghanistan da sauransu kake.